Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu matasa sun zargi wani kamfani da yi musu shigo-shigo ba zurfi cewa zai kai su ƙasa mai tsarki su hidimta wa alhazai. Sai gashi har an gama aikin hajjin ba su je ƙasa mai tsarkin ba, balle su yi hidimar. Wata kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta aike da wasu mutane da ake zargin su da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, har ma ake zargin ɗaya daga cikin su ya lakaɗa wa ɗan sandan sarauniya duka yayin da aka je kama su. Dubun wani ɓarawo ya cika bayan ya bige da bacci lokacin da ya shiga wani gida domin yin sata, kuma sanyin AC ya ratsa shi ya hau bacci har Allah ya kawo masu gidan. Za ku ji wani bincike da masana kiwon lafiya suka yi wanda ya bayyana cewa mata masu ƙiba za su fi yiwuwar kamuwa da cutar sankarar mama. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da jan hankali inda za mu duba akan illa da kuma matakan kariya akan cutar sankarar mama. Masana kiwon lafiya dai sun bayyana cewa wannan ciwo ba baya yake yi ba, illa ma a ci gaba. Duk kuwa da jan hankali da kuma faɗakarwa haɗi da wayar da kan al'umma da ake ta yi a kanta. Masanan suna ta bayyana alamomi da idan mutum ya gani, mace ko namiji, to tabbas ya kamata su ziyarci asibiti domin duba lafiyarsu. Tun da dai a cewar su, idan abu na ƙarami kuma aka ɗauki mataki, aka hau kan magani, ana samun sauƙi ko kuma yayewar wannan lalura ma baki ɗaya. Kamar yadda Dr. Muhammad Ibrahim Mai Ƙarfi ya bayyana mana.
Alamomin shi wannan sankarar mama dai sun haɗa da cewa za a ji guda a cikin maman nan, ko kuma a ji abu kamar kalula a wajen hammata ko a gefen hammata din kusa da maman sosai. Bayan haka wani lokacin kan maman yakan yi ja, sannan uku riƙa jin ciwo a wajen kan maman da kuma suka.
Ya kuma bayyana cewa babu wani takamaiman maganin da za a ce yana kawar da cutar sankarar mama, sai dai tunda an san abubuwan da ke kawo su ya kamata a ƙaurace musu. Inda ya bayyana abubuwan da ya kamata a ce ana ƙauracewa, ya ce mafi yawan waɗanda suka fi kamuwa da wannan cutar ta sankarar mama mata ne da suke da ƙiba.
Babu wata takamaimai allura ko maganin rigakafi, illa iyaka cewa kamar yadda aka san abin da ya sa mata sukan samu wannan larura akasari kiba ne. So mata yakan ba su shawara su guji yin kiba ta yawa. Idan suka rage su yi kiba mai yawa ba, wannan zai hana su kamuwa da wannan sankarar mama ita kanta. Sannan kuma ana ba da shawarwari musamman ta wajen ciye-ciye, musamman abin da ya shafi kada mutum ya ci abin da zai tara ma kiba, sannan ka ci abin da yake zai daidaita nauyinka, musamman 'ya'yan itatuwa da kuma ganyayyaki da makamantansu.
To da fatan za a ɗauki shawarwarin da likitan ya bayar kuma a aiki da su. Hausawa dai na cewa rigakafi ya fi magani. A nan kuma wasu matasa ne guda uku da suka yi zargin cewa wani kamfani da ya ce yana jigilar mutane tare da samun musu aiki a ƙasa mai tsarki ya yi musu katankatana mutuwa bakin almuru, domin kuwa an labarta musu cewar da zarar sun zuba kuɗi to za a shilla da su ƙasa mai tsarki tare da samun musu aikin yi wa alhazan bana hidima. Sai gashi kuma an yi aikin hajin an kammala ba tare da sun ga koda kafar jirgi ba. Sai alkawarin da kamfanin yake musu na yau daban na gobe daban, kimanin watanni 5 kenan. Ko da suka sake tuntuɓar wanda ya kai su kamfanin sai ya ce su ɗauki matakin duk da ya yi musu, hakan ya sa suka zo domin mahukunta su shiga tsakani.
Ƙorafina, na sa kuɗi a Diop Arrahman za a kai ni Saudiyya, abin bai tabbata ba. Na zo na ce a bani kuɗina, abin ya zama abin faɗa. Na ce meye dalili, an ce koma me zan yi in je in yi duk inda zan je in kai in je in kai.
Sun gaya mana akan za mu ba da kuɗi 600,000 za a kai mu aikin harami Saudiyya. Kan azumi suka ce sati 2 za mu tashi zuwa Saudiyya, har yanzu tafiya bata yiwu ba.
Muke roƙon dan Allah a taimake mu a duba mana wannan kuɗi wani ya aro.
Usman Fasi shine wanda suka ce ya kai su kamfanin. Wakilinmu Abba Isa Muhammad ya tuntuɓe shi ta wayar hannu wanda ya ce su ne suka buƙaci ya kai su kuma har ma ragi ya nema musu.
Abin da ya kawo su ko ni ya sako ni a cikin cewa su kuɗin su bai kai ba, suka zo suka same ni har gida. Suke son in roƙa masu kamfanin a matsayin ni ɗan unguwarsu ne. Su ba su da kuɗi naira miliyan 1.100. Sun ba da kuɗi naira 600,000 shida suka sa a akawun kamfani. Hajji Commission suka zo suka ƙwace aikin a hannun kamfanin da yake da alhakin yin aikin ya kai kowa. Ai ba kai kowa ba, ba su kaɗai ba ne ba, kuma kowa ba kai shi ba. Hasali ma mu muka kirawo suka zo muka ce to wannan aikin tun da ya samu problem, ku juya muku aikin kuna so zuwa wata ƙasa, suka ce suna so.
Sai dai shugaban kamfanin ya ce bayan rasa aikin Saudiyan ne yasa aka canza musu zuwa wata ƙasar, amma ganin wasu sun riga su samu sun tafi, shi yasa su ma waɗannan ɗin suka yi tutsu, kuma ba su zo da cewa a dawo musu da kuɗinsu ba, hasali ma yanzu suke samun wannan labari.
Akasin da aka samu kuma da bayan an samu akasin an kira su, an zo an ce musu kaza kaza gashi nan, suka ce a canja musu kasa, suka zabi ƙasar da suke so, aka soma aiki. Yan uwansu nasu ya fito wata ƙasar Oman, su kuma Kuwait ne, aka ce musu ƙarin kuɗi. Ko nan da kwana 4 ne sun yi magana da ni, amma ba su mun magana ba, ba sa san aiki gurin suke so. Kuma yanzu kaji daga bakin mu ba su shigo mana ba. In suka shigo mana muna da damar duk wanda ya zo baya son baya buƙata aiki, dole mu nemi mai nasa haƙƙin sa mu bashi.
To Allah dai ya kawo mafita. Wani masani a fannin ilimi na tsangayar horar da malamai a Jami'ar Bayero a nan Kano, Muhammad El Gambo Muhammad ya ce, muddin ana son ci gaba a fannin ilimi musamman a ta firamare da ta sakandare, ya zama wajibi kuma tilas a koma koyarwa da harshen uwa, wato dai harshen Hausa, duba da yadda harshen Bature ya zama ƙarfen ƙafa wajen wahalar da 'yan Arewa, wanda ya sa ba sa fahimtar karatun boko. Masanin ya ce ƙasashe da dama a faɗin duniya da suka ci gaba suna amfani ne da harshen su wajen koyarwa, shi ya sa ma suka yi fintinkau a fannoni da dama.
Bincike da aka yi a lokaci da yawa ya nuna cewa yaran da aka koyar da su da harshen su na uwa sun fi koyar abin da ake koyar da su fiye da wanda ake koyar da su wani harshen da ba nasu ba. Wannan akwai ƙasashe da dama da suke karatu da harshen su wanda zaka ga ci gaba a harkokin ilimin su da yawa, kuma akwai bincike da yawa da aka yi wanda ya tabbatar da cewa koyarwa da yaren uwa ya fi inganci kuma an fi koyar abin da ya kamata.
To ai dama Hausawa na cewa don kai ake hula har kunne ya samu, kuma kowa ya bar gida, gida ya bar shi. A nan kuma wata kotun shari'ar Musulunci ne a nan Kano ta aike da wasu mutane da ake zargin su da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, har ma ana zargin ɗaya daga cikinsu ya lakaɗa wa ɗan sandan sarauniya duka yayin da aka je kama su. Mutanen dai wato Ali Bako da Abubakar Aminu sun gurfana a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin Mai Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini, inda ake tuhumar su da haɗin baki domin aikata laifi da samun su da miyagun ƙwayoyi da kuma ɓata suna. Mai gabatar da ƙara Isa Ɗan Zuru ya karanto musu ƙunshin tuhume-tuhumen, amma Ali ya musanta, shi kuma Abubakar ya amsa laifin ta'ammali da ƙwaya. Hakan ya sa kotun ta aike da su gidan gyaran hali zuwa ranar 19 ga watan nan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zargin Ali Bala da cin kwalar ɗan sanda da kuma cin zarafinsa da kuma yi masa ƙage, inda ake zargin ya ce ɗan sandan sun ɗauke masa waya yayin da 'yan sandan ke yin aikin sintiri a kwanar Jajira, kuma ake zargin sun kama ƙwayan nan mai suna Free Gamalin a hannunsu, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga kotun shari'ar Musulunci da ke Ɗanbare, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, ta aike da wata mata gidan gyaran hali sakamakon zarginta da ɓata wa maƙociyarta suna. Wakilinmu na kotun Aminu Abdu Baka Noma yana tafe da ci gaban labarin.
An gurfanar da matar mai suna Bilkisu Sharif ɗauke da takardar tuhumar ɓata suna da kuma cin zarafi wanda ya saba da sashen 188 da kuma 164 Shari'a Penal Code. Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya gabatar da matar, inda jami'in kotun kuma Abdullahi Bello Magashi ya karanto mata, kuma nan take ta musanta. Kotu kuma ƙarshen jagoranci mai shari'a Munzali Idris Gwadabe ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 25 ga wannan watan domin kawo shaidu. Ana da zarginta da cewa mai ƙara wato Rabi Adamu Bajallabi mahaifiyarta karuwa ce kuma tana kula ƙananan yara. Kuma tana zargin ta zage ta yayin da ake yunkurin yi musu sulhu, hakan yasa ta garzaya kotu domin neman haƙƙinta.
Na gaida babana. A ci gaba da shari'ar da ke tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma sarakuna, A yau lauyoyin Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sun fita daga shari'ar da ake yi tsakaninsu da gwamnatin jihar Kano. Tun da farko lauyoyin sun roƙi kotun da ta dakata tun da sun ɗaukaka ƙara akan hukuncin na farko, inda ta ayyana cewar Aminu Ado Bayero kada ya sake ayyana kansa a matsayin Sarkin Kano. A zaman kotun na yau kotun ta yi ƙwarya-ƙwaryar hukunci inda ta bayyana cewar ba za ta dakata da sakamakon rashin gamsassun hujjoji ba. Daga nan ne lauyoyin suka roƙi kotu da ta ɗaga zaman zuwa wani lokaci don su yi nazari akan wasu takardu da masu ƙara suka ba su jiya da yamma. Kotun ta bayyana cewar ba za ta ɗage musu ba tunda tun jiya aka ba su takardun, ya kamata a ce sun yi nazarin da kansu. Daga nan ne suka roƙi kotun cewa suna son su fita daga shari'ar, kotun ta amince, sun kuma fice daga kotun. Kotun ta ci gaba da sauraron roƙe-roƙen da ke gabanta, inda barista Hassan Tanko Kyauri ya gabatar da kansa a matsayin lauyan masarautu uku, ya kuma roƙi kotu da ta soke dokar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi, wadda ta rushe masarautar Bichi, Rano, Gaya da Ƙaraye. Barista Tanko Kyaure ya bayyana wa kotu cewar dokar da majalisa ta yi akwai kurakurai a cikinta, sai dai lauyoyin gwamnati sun yi suka. Kotun ta ayyana cewa za ta saurari dukkanin ƙorafe-ƙorafen da ke gabanta a yau. Tun da farko gwamnatin Kano ce ta shigar da ƙara, tana ƙarar sarkin Kano na 15 da ragowar sarakuna da gwamnatin ta sallama akan su daina ayyana kansu a matsayin sarakuna. Kotun kuma ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 18 ga wannan watan da muke ciki domin ci gaba da wannan shari'a. Nan ma dai babbar kotun tarayya mai zamanta a Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda, ta yi umarni ga shugabannin kwamitin da aka kafa don binciken gwamnatin da ta shuɗe da su sauka daga kan shugabancin kwamitin. Justice Amobeda ya ayyana cewar idan suka ƙi bin umarnin hukumar ladabtarwa da alƙalai ta saka, za ta dakatar da albashinsu. Tun da farko dai tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya shigar da ƙara, yana ƙarar hukumar shari'a ta ƙasa da gwamnatin Kano da kuma Justice Faruk Lawal, sai kuma mai shari'a Zuwaira Yusuf. Ganduje dai ya shigar da ƙarar ne sakamakon kwamitin bincike da gwamnatin Kano ta kafa don a binciki gwamnatinsa. A zaman kotun na yau mai shari'a Simon Amobeda ya ayyana cewar ba daidai ba ne mutum yana alkali kuma a bashi wani kwamiti na bincike wanda bai shafi harkar shari'a ba. Don haka ya bawa mai shari'a Faruk Lawal da mai shari'a Zuwaira Yusuf awanni 48 da sauka daga shugabancin kwamitin binciken ko kuma a daina biyan su albashi. To wannan kenan. Duka dai daga kotun, inda a ci gaba da sauraron shari'ar da ake yi na matashin nan Shafi'u Abubakar, lauyoyin gwamnati sun roƙi kotu ta ba su takaitattun kwanaki su gabatar da cajin tare da gabatar da shaidunsu da suke wa matashin nan da ake zargi da halaka wasu mutane ta hanyar ƙona su. An sake gabatar da Shafi'u Abubakar a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya. Inda mai gabatar da ƙara lauyan gwamnati Barista Salis Tahir ya gabatar da kansa tare da Barista Bello Isa Lawal. Haka ita ma lauyoyin da ke taimakon Barista Asiya Imam Muhammad tare da Barista Habiba Ahmad Isa Isa. Mai gabatar da ƙara ya shaida wa kotu cewar yau ne aka sanya domin karanta masa caji, amma rashin samun bayanai daga wajen 'yan sanda ya sanya suke roƙon kotu ta ba su wasu ranaku a jere domin shigar da cajin da kuma shaidansu. Lauyar da ke kare shi ta ce ba ta da suka, amma tana roƙon kotu a ba su bayanan shari'ar. Daga ƙarshe kotun ta amince da roƙon lauyan gwamnatin, haka kuma ta amince da baiwa lauyarsa bayanan shari'ar. Kotun kuma ta sanya ranar 18 da 19 ga watan bakwai domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zargin Shafi'u Abubakar da hallaka wasu mutane a lokacin da suke gudanar da sallar asuba a garin Tsamiya Babba da ke karamar hukumar Gezawa, tuhumar da yake musantawa. Bayan fitowa daga kotun kuma wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan gwamnati Barista Salisu Tahir.
Bisa tuhumar farko da aka karanta masa, iya mutane 11 waɗanda muka lissafa su ne suka Allah ya musu rasuwa. Zuwa yanzu an samu wasu mace-macen. So da haka kaga lallai ya zama wajibi kowanne duk abin da yake ciki a haɗa da shi a saka a cikin wannan abin nan ɗin. So wannan ya saka muka ce a ƙara ba mu additional kamar yadda muka roƙa ta ba mu kuma kwara biyu.
Ita ma lauyar wadda ake tuhuma Barista Asiya Imam ta yi ƙarin haske, har ma ta ce ya kamata mutane su fahimci cewar dole ne sai da lauya shari'a za ta gudana.
Shi wannan laifi da ake cajin wannan, so babban laifi ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ya yi da kansa ba. Idan aka yi haka, to an tauye masa haƙƙinsa, saboda haka dole ne ya ɗauki lauya. To mu kuma tunda ma'aikatan gwamnati ne, to ya zama lalle mu zo mu kare shi, wanda idan har ba mu yi haka ba, to fa ba za a yi hukunci ba.
To Allah ya sa mu dace kuma raba mu da son zuciya. Aka ce inda ranka ka sha kallo, likitoci sun yi wa wani tsoho tiyata inda ya bar jerin sa'anninsa ya koma kamar saurayi ɗan shekaru 30. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa na tafa da yadda wannan al'ajabi ya faru.
Masu amfani da kafar sadarwar zamani ta X sun yi ta sharhi cikin mamaki bayan da likitoci suka yi wa wani mai suna Michael tiyatar fata, inda ya bi matakan tiyatar guda takwas kuma sakamakon ƙarshe ya canza halittarsa zuwa fuskar saurayi mai shekaru 30. Likitocin tiyatar fata na Turkiyya sun kammala gagarumin sauyi a fuskar Michael, ta yadda wasu ke ganin cewa yanzu ya koma kamar mai shekaru 30. Likitan da ya yi aikin ya ce, "Mun yi wa Michael gyaran fuska, wuya da tiyatar fatar ido ta ƙasa da ta sama, rage kitsen fuska da tiyatar gyara karan hanci da hanyoyin dashen gashi."
Wannan dai shi Hausawa ke cewa abin mamaki wai mai gari goro talaka kuma da mata huɗu. Shi kuwa wani ɓarawo da Allah ya so tona wa asiri bigewa ya da bacci bayan da ya shiga wani gida domin yin sata, kuma sanyin AC ya ratsa shi ya hau bacci har Allah ya kawo masu gidan. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna na tafa da ƙarashin wanda ta kasance.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne wanda ake zargi ya shiga wani gida a yankin Indiranagar da niyyar yin satar. Gidan mallakin Dr. Sony Pande, babu kowa a ciki lokacin saboda mai gidan yana bakin aiki. Ɓarawon mai suna Kapil ya shiga gidan ne ta hanyar buɗe ƙofar gidan, sannan ya wuce ɗakin zane a lokacin da ake tsananin zafi, sai ya kunna na'urar AC ya kwanta a ƙasa ya samu matashin kai wato fulo. Jin daɗin sanyin ya sa bacci ya ɗauki Kapil. A ƙarshe ya yi barci mai nisa har gari ya waye masa. Washegari maƙwabta suka lura da ƙofar gidan a buɗe kuma sun san cewa gidan ba kowa a ciki. Bayan sun leƙa ciki sai suka gano an tarwatsa gidan kuma Kapil na bacci a ciki har da munshari. Nan take suka sanar da 'yan sandan yankin. 'Yan sandan sun yi yunƙurin tada ɓarawon da ke barci, amma bai farka a tashin farko ba. Yana farkawa aka kama shi kuma aka tsare shi a ofishin 'yan sandan yankin kafin a gudanar da bincike.
Wannan dai shi ake cewa rashin sani wai baƙo ya sha ruwan wanka. Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wata matashiya da ke fama da lalurar ciwon daji da ya kama ta a wuya, tana cikin mawuyacin hali. Da a yanzu haka asibitin Aminu Kano suka ce za a yi mata aiki akan kuɗi naira miliyan 1, kuma gashi ba su da halin biya, suke neman taimakon ku bayan Allah, da fatan za a ceto ranta. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma daga Kano State College of Nursing Science ɗin da take neman ita ma kuɗin makaranta naira 40,500. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin makarantar naira 57,000, da fatan duka jama'a za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka taimaka wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.